A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajjil farajahum. Yan uwa, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan tsarin iyali a cikin Alkur'ani mai daraja. Ta yaya za mu gina iyalanmu su zama sun tafi daidai da karantarwar Alkur'ani, daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daidai da karantarwa a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana, maudu'in mu shine almaharu wa ahammiyatuhu, wato sadaki da muhimmancinsa. Mun kawo ayoyi guda bakwai, muna kan magana akan aya ta 8. Aya ita ce: Bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhizi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Akan wannan aya mun yi bayani, mun fassara ta a karatunmu da ya gabata. Yanzu za mu yi magana ne akan me muka fa'idanta jikin aya din. Ya ce al-mustafadu min al-aya, abin da muka fa'idanta a jikin wannan aya shine annahu yajibu daf'ul mahari lizawja, cewa wajibi ne a ba ma mene mata sadakinta, wa in kanat min ahlil kitabi, ko da ko macen ta zama Ahlul kitabi ne, ba kawai sai musulma ba, la, hatta Ahlul kitabi wajibi ne mene a bata sadakinta. Wal aya, wannan aya ta dillu ala, tana yin nuni akan cewa annal muslimina, cewa musulmai, yastati'una az-zawaja bin nisa'il muhsanati min al-muslimat, suna da iko su auri mata wanda suke sun kame ba sa zina na daga cikin musulmai. Suna da iko su auri mace, wato amma wannan ta bayyanar da zinanta jaharan, kowa ya san ta, ta share da shi, kaga bai kamata kana kammalalle ka je ka aure ta ba. Amma wanda take ta kame ba ta zina, ya halatta mene a aure su. Wa min alil kitabi, hakanan su ma alil kitabi wanda suke katangagu, domin ana samun alil kitabin da zaka ga ta kame bata yadda da yin zina ba, ita ma ya halatta mene musulmi ya aure ta. Bi sharɗi, amma da sharaɗi. Me sharaɗi? An yadfa'u lahunna ujurahunna. Sharaɗin su auri katangaggiyan mata musulma, sharaɗin auren katangaggiyan alil kitabi shine mene? Ya zama an ba su sadaki. Dan haka mene ana so a nuna maka muhimmancin sadaki, ko wa'annan da zaka aura lazim ana buƙatar mene sai an ba da sadaki. Ina fatan an gane. Da haka abin da muka fa'idanta jikin wannan aya din kenan, in za a auri musulma katangaggiya ko in za a auri ahli kitabi wanda take katangaggiya, dukkansu sai an ba su sadaki. Ina fatan an gane. Wannan shine magana da wannan aya ta 8 take yi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.